A kana tsammanin giyar wake na sha ko da gatari aka sha ne? Kai mun karatun da za ka sa magabatan annabi a cikin wuta, kuma in ce Allah ya ji kan mahaifanka? Ina hauka ne? Wane karatu za ka nuna mun bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake nasabar Annabi Muhammadu tsarkakakkiya? Ga aya ta Alƙur'ani: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Duk wasu da suka rayu a zamanin fatara ta annabawa ba a zuba su a wuta, kuma magabatan annabi a wannan zamani suka rayu, su ba za su ci wannan alfarma wannan aya ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzo Allah ya gaya mana mu ce Allah ya ji kan iyayenmu, qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran. Allah ka musu rahama, mu Allah ya amsa addu'ar tamu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya amsi addu'ar annabi, kai ka zo ka ce mana iyayen manzon Allah suna cikin hallaka. Akwatin zamanin Bani Isra'ila fa rawanin Annabi Musa ne da sanda da takalmin Annabi Haruna, amma akwatin kawai mala'iku ne suke ɗauke da shi. To Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina su ɗauko mana wannan dakon, kai a tunaninka ka tafi cewa magabatan manzan Allah suna cikin saɓanin rahama? Ina wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ne fa zai dinga ba annabi, ya dinga ba annabi, ya dinga ba annabi, sai annabi ya ce ya gamsu. Shikenan ke tunanin iyayen manzan Allah suna wani waje. Malam, ka sake tunani, ka sake tunani. Idan hadisi ka samu, hadisai suna da matakai na inganci daban-daban na mustalahat. Idan ku aka ce ga ayar Alqur'ani, to ita Alqur'ani babu wani kaulani a cikin ta, haƙƙun ne. Shi yasa da an karanta Alqur'ani, sadaqallahu alazim ake cewa. Kai ka gaya min karatun kan ce Allah ya ji kan magabatanka, kai a tunaninka in yadda ka tabbatar min da magabatan annabi suna cikin abin da ba rama ba. To aljanna in iyayen manzo Allah ba za su shiga ba, gaya mun uban wanda zai shiga. Ba uban wanda zai shiga aljanna in iyayen manzo Allah ba su shiga aljanna ba. Wannan shine sakonmu. Muna fata waɗanda suke da sauƙin zafin wannan ra'ayi su daɗa dawowa da baya su tunani akan lamarin annabi. Duk wanda ya rasa annabi ya rasa shiriya duniya da lahira. Assalamu alaikum.